Aikin ɗan adam na farko a bayan ƙasa shine ya raya ta da bautar Allah. Ma'ana, Allah subhanahu wata'ala ya halicci ɗan adam, ya aiko masa da annabawa, ya aiko masa da manzanni, ya sauka masa da littattafai, domin waɗannan annabawa da manzanni da littattafan da ya saukar su nuna masa wane ne Allah, su nuna masa yadda zai bauta wa Allah, su nuna masa abubuwan da ya dace ya sani game da Ubangiji subhanahu wata'ala, manya da ƙanana, su nuna masa yadda zai yi mu'amala da Ubangiji da yadda zai mu'amala da ‘yan uwansa, su nuna masa yadda za su tsara rayuwarsu, yadda kowanne ba zai shiga haƙƙin wani ba, kowa zai kiyaye haƙƙin ɗan uwansa. Su nuna masa wannan. Duk abin da yake duniya da abin da yake cikinta gaba ɗaya ba shi ne manufa ba a gurin Allah. La'ibun wa lahu ne yake kiran duniya, wasa ne kawai, sharholiya ce. Abin da ake buƙata ga ɗan adam, ya yi amfani da abin da Allah ya hore masa a sama da ƙasa domin ya samu ƙarfin da zai bauta wa Allah, ya samu abin da zai taimaka masa wajen bautar Allah. Duk wani abin da ba zai taimaka masa ba wajen samun kusancin Allah subhanahu wata'ala, to ɗayan biyu ne: ko dai ya zama haramun ne, ko ya zama mubah ne. In haramun ne, abin da Allah ya haramta, to wani wajibi ne ya ƙaurace masa. In mubah ne, rashin sa ba wani ba wasu illa bace a wajensa. Abin da ya zama wajibi a kansa shine abin da ya zama dole sai da shine zai iya bautar Allah subhanahu wata'ala.